אבל תעשי וידאו.
לא, תיסע מהר.
אני נוסע, תעשי וידאו.
יש וידאו, תעוף.
תראי מה זה, על הכביש.
יהודה, אם אתה לא טס מהר, אני הורגת אותך.
אנחנו בתוך האש.
לא, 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 מה? אז למה נותנים לאנשים? מה לעשות?
شارع اللطرون، ديروا بالكم.
Allah mai iko kenan, Allah mai yadda ya so. Ƙasar Yahudawa ta Isra'ila a yanzu haka da muke magana ta faɗa wani babban musiba na gobarar wutar daji wacce a tarihin ƙasar ba ta taɓa ganin mafi muni irin ta ba. A yanzu haka magana da ake, har Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana dokan ta ɓaci kan wannan mummunar wutar daji. Wutar dajin ta fara ne a ranar Laraba 30 ga watan Afrilu a kan babban titin da ya haɗa babban birnin ƙasar na Tel Aviv zuwa Jerusalem. Yanzu haka wutar tana ci gaba da bazuwa cikin sauri sakamakon tsananin zafi da sannan kuma a zuwa yanzu an ƙiyasta ta lashe adadin faɗin ƙasa da ya kai eka 3,000. A yanzu haka dai an rufe babban hanyar nan da ta haɗa Jerusalem da kuma Tel Aviv, yayin da aka kuɓutar da 'yan ƙauyuka da dama. Sannan ana ci gaba da kai ɗauki wa ɗaiɗaikun mutane, yayin da aka ba da rahoton cewa a yanzu haka an yi jinyar mutane sama da 20 wanda iska da kuma hayaƙi ya shaƙe su. Firaministan ƙasar Netanyahu ya yi gargaɗin cewa nan gaba kaɗan fa idan ba a mai da hankali ba, wannan gobara za ta shiga Jerusalem.
שתיים, לא חייב. אני עכשיו בטעות בשטח יוצא מהשטח,